Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Muna mai farin cikin yanayin goyon baya da kuke bamu a koda yaushe a dukkan littafin da muka kawo muku, kamar yadda muke cikin Nihad, jiya mun kawo muhawara, wanda kuma mun ji daɗin yadda kuka nuna sha'awar ku akan muhawarar da muka kawo, inda kuma aka baje koli, kowa ya zaɓi ra'ayinsa, inda muka ce tsakanin Umma da Anty Hassana wace ce tafi tsantsar makirci da mugunta. Mun gode da jin ra'ayoyinku. A yau ma ga mu ɗauke da sabuwar muhawara. Muhawarar tamu tana cewa tsakanin mami da momi wace ce tafi sanyin hali da kuma haƙuri? To fa, sai ku samu yau ma ku dandale a cikin wannan muhawara. Wanda da izinin Allah gobe insha Allah za mu karanto ra'ayoyinku a kan wannan matsala tsakanin mamin Khalil da kuma momin Nihad, wace ce tafi sanyin hali da kuma haƙuri. Kamar dai yadda muka saba, gobe za mu karanto ra'ayoyin naku wa ragowar masu sauraro, sai mun ji ku. Muna farin cikin sanar da ku cewa insha Allah anjima za mu sako ci gaban labarin Nihad. Muna godiya, a tashi lafiya, ko kuma na ce mu kwana lafiya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects. Bisalam.